Idris ya rusa dukkan ciyamomin jihar guda 21. Mummunan hatsarin mota ya salwantar da ran mutum shida a Ebonyi. Saurayi ya datse kan budurwarsa, an kama shi yana yunƙurin tserewa. Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta gana da matan gwamnonin Najeriya a Bila. Kwankwaso zai sake tsayawa takarar shugabancin Najeriya a shekara ta 2027. Kotu ta ƙi aminta da buƙatar da belin magoya bayan gwamna Fubara na Rivers. Sirikin Ibrahim Gaidam ya zama sanatan Yobe. Basaraken Ekiti ya faɗi yadda ya tsira daga hannun 'yan bindiga. Ana zargin naira tiriliyan 1.55 da Muhammadu Buhari ya karɓo aro daga Europe. Wike ya ɗauki mummunan mataki akan 'yan kasuwar titin 16 da ke Abuja. CBN ya gano dalilin da ya sa darajar Naira kullum ke ƙara faɗuwa. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaranmu na yammacin yau Litinin, 5 ga watan biyu na shekara ta 2024. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya rusa dukkan ciyamomin ƙananan hukumomi 21. Idris ya kuma amince da rusa dukkan sakatarorinsu bayan wa'adinsu ya ƙare. Wannan na zuwa ne bayan ya tsallake hukuncin kotun ƙoli kwanaki kaɗan da suka wuce. Ya kuma ƙara da cewa hakan kawai shine maslaha da kuma ƙoƙarin kawo ci gaba a jihar Kebbi. Yanda ya zanta da manema labarai, gwamnan ya bayyana abubuwan da ya sa aka soke ciyamomin da kuma soke sakatarorinsu, inda ya ƙara da cewa akwai muhimman bayanai da kuma ci gaba da za a kawo a jihar Kebbi nan ba da jimawa ba, inda ya ce ƙudurin gwamnatin jihar Kebbi a kullum shine ta kawo ci gaba al'ummar Kebbi, sannan kuma daga yadda ake gudanar da mulki na tsafta a jihar. In dai ba a manta ba, a kwanakin baya ne aka gudanar da shari'ar ƙarshe akan gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris, inda ya nasara a kotun ƙoli. Sai dai jama'ar dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda gwamnan ke ƙoƙari. Haka zalika sun ce gwamnan yana matuƙar faranta musu rai. An samu asarar rayuka a wani hatsarin mota a jihar Ebonyi. Mutum 11 ne suka riga mu gidan gaskiya a sakamakon hatsarin, wasu kuma sun samu raunuka inda ake ƙoƙarin ceto rayukan wasu da suke asibiti. Sai dai masana sun bayyana cewa direban yana gudun wuce sa'a ne yayin da ya arangama, inda aka samu asarar rayuka da kuma raunuka. Wani saurayi ya shiga komar 'yan sanda bayan ya datse kan budurwarsa tana barci a cikin dare. Mutanen unguwar ne suka ankare da lamarin lokacin da ya yi ƙoƙarin guduwa suka kama shi. An rawaito cewa sun haifu shi da budurwar tashi kuma suna zaman lafiya, ba taɓa jin kansu ba, amma daga bisani wannan abin ya faru. Yanzu dai 'yan sanda sun tsare suna gudanar kuma da bincike akan wannan matashi ɗin, amma za mu kawo muku cikakken rahoto da zaran sun kammala bincike. Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta yi kuskus da matan gwamnoni a Aso Villa da ke Abuja. Oluremi Tinubu ta jero ajandojin haɓaka muhimman ɓangarori uku da tallafawa mata a shekara ta 2024. Wannan taro na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fuskantar tsadar rayuwa, inda masana suka bayyana cewa ya kamata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta mai da hankali wajen ganin cewa ta faranta wa 'yan Najeriya rai, duba da irin halin da ake ciki da kuma sauƙaƙa noma, inda masana suka bayyana cewa idan aka ci gaba da tafiya a haka, 'yan Najeriya za su tsinci kansu a cikin wani hali, ganin yadda kullum abin ke ƙara taɓarɓarewa. Ga dukkan alamu Kwankwaso bai haƙura ba, zai sake fitowa takarar shugabancin Najeriya a shekara ta 2027. Babban jigon jam'iyyar NNPP kuma ɗan takarar sanata a shekara ta 2000, ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023, ya faɗi abu ɗaya da Kwankwaso zai ba fifiko. Ya ce idan madugun Kwankwasiyya ya ƙara Tinubu a shekara ta 2027, 'yan Najeriya ba su ƙara shan wuya ba. Ya kuma ƙara da cewa ana tsadar rayuwa a cikin faɗin Najeriya. Ganin hakan ne yasa Kwankwason ke son ƙara tsayawa takara a shekara ta 2027. Haka zalika Kwankwason har yanzu bai bayyana aniyarsa ba Na sake tsayawa takara a shekara ta 2027 ɗin. Sai dai masana sun ce da yiwuwar Kwankwason su haɗe da jam'iyyar PDP, inda ake ganin cewa kamar a kwanakin baya sun yi kuskus da ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023 kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, inda masana ke bayyana cewa zai yi matuƙar wahala Kwankwason ba su haɗe da Atiku Abubakar ɗin ba domin kawo sauyi da kuma ci gaba a faɗin Najeriya. Babban kotun tarayya mai zama a Abuja ta yi fatali da buƙatar belin magoya bayan Hubura. 'Yan sanda sun kama tare da gurfanar da mutum biyar kan zargin da ya shafi ta'addanci a jihar Rivers, waɗanda ake zargin masu biyayya ga Hubura. Ana tuhumar su ne da hannu a ƙona sashin majalisar jihar Hubura ɗin. Sai dai masana sun bayyana cewa kamar akwai adawa a cikin lamarin, inda aka ce kazalika mutane da dama ba za su yi hakan ba, domin inda ake zargin magoya bayan Huburan da ƙona wani sashi a majalisar jihar Rivers, inda aka kama mutum biyar sannan kuma ana tatsan bayanai a gurinsu. Kwamishinan gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe kuma sarkin tsofan gwamna Ibrahim Gaidam ya zama sabon sanatan gabashin Yobe a majalisar dattawa. Sai masana sun bayyana cewa wannan abin ya biyo bayan zaɓen cika gurbi da aka yi ne a jihar Yoben, inda suka ce sarkin Ibrahim Gaidam ne ya yi nasara. Basaraken Ekiti ya bayyana yadda ta kaya tsakaninsa da 'yan bindiga. Basaraken ya yi nuni da cewa ikon Allah ne kaɗai ya tseratar da shi daga hannun miyagun ɓarayin. Ya bayyana cewa an buɗe musu wuta ne yayin da aka hallaka abokanan tafiyarsa. Basaraken dai ya ce an hallaka abokanan tafiyarsa sarakuna guda biyu, yayin da shi kuma ya ce ikon Allah ne ya tseratar da shi ganin yadda ɓarayin suka wuto suka buɗe wuta ba ƙaƙƙautawa. Gwamnatin Buhari ta ci bashi daga hannun IMF a shekara ta 2020. Rahoton mai binciken kuɗi ya nuna babu bayanin inda aka kashe dukiyar, inda aka ce an ci bashin ne na maƙudan miliyoyin naira. Sai dai har yanzu gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ba ta yi bayani ba. Idan dai ba a manta ba, ana zargin naira tiriliyan 1.56 da Muhammadu Buhari ya karɓo aro daga IMF sun yi ɓatan dabo a cikin ƙasar. Sai dai ana bincike har yanzu ganin cewa an samo inda kuɗin suka shiga a faɗin Najeriya. 'Yan kasuwar Area 60 da ke Gwarinpa Abuja za su fuskanci hushin Wike a ranar Alhamis kan wani dalili ɗaya tak, inda aka bayyana cewa Wiken ya faɗa musu zai yi ruguzau da rushe-rushe a wannan yankin. Sai dai masana sun alaƙanta hakan da ganin cewa dawo tattalin arzikin Najeriya baya, inda aka ce 'yan kasuwar suna ba da haraji da kuma bin dokoki yadda ya kamata. Bayan shafe dogon lokaci yana bincike, CBN ya gano dalilin da ke saka darajar Naira ke ƙara faɗuwa a faɗin Najeriya. A sabon binciken da Babban Bankin Najeriya ya yi, ya gano wasu dala biliyan 2.4 da aka ɓoye na bogi, inda aka ƙara da cewa ana nan ana gudanar da bincike ganin cewa an gano inda aka ɓoye wannan dalolin. Ministar matasa ta yi ƙarin haske kan yiwuwar gwamnatin tarayya ta ƙara wa NYSC alawus daga naira 33,000, inda aka bayyana cewa hakan zai kawo ci gaba da kuma fidda su daga halin ƙuncin rayuwar da aka shiga, ganin yadda komai ke ƙara hauhawa a faɗin Najeriya.